من يهده الله فهو المهتدي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعليها نحيا وعليها نموت وفي سبيله نجاهد وعليها نلقى الله. فإن إن شاء الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan yammaci na Asabat, 4 ko 5 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 1, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, domin gabatar da muhadara mai taken taɓarɓarewan tsaro, ilimi da tattalin arziki, Arewa ina mafita. Wannan muhadara, kamar yadda aka ambata, malaman da za su gabatar mana da shi Barista Ishaq Adam Ishaq Kano da kuma Dr. Abdulmuttalib Ahmad Gidado. Waɗannan malamai guda biyu za su tattauna waɗannan matsaloli da kuma laluɓo hanyar mafita cikinsu. Sannan kuma malamai guda biyu da su zo su gabatar da ta'aliki, Sheikh Nura Abubakar 'Yar'adua As-Salafi da shi da Malam Gashuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin wannan zama, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko mu yi kyakkyawan saurare, kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. To, a Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq Kano, kai ne a damata, zan fara da kai. Taɓarɓarewan tsaro a arewacin Najeriya, za mu so barista ya ɗan mana takaitaccen bayani akan abin da ya shafi abubuwan da suke jawo matsaloli na taɓarɓarewan tsaro a mahangan addini da kuma rayuwa, kafin mu koma wajen Dr. Abdulmuttalib Ahmad Gidado. Allah shiga ta malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, tunda malam ya faɗi date da sauran abubuwa, to a farko muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan cikin wannan gari mai albarka. Allah kuma ya sa mu faɗa abin da yake shine daidai, Allah ya mana dace, Allah kuma ya ba mu mafita a cikin matsalolin da suke damun yankinmu da kuma al'ummarmu. Idan muka duba cewa addinin Musulunci addini ne da ya ba mu dukkan komai da komai. Shi yasa suke cewa ai shi Musulunci is a complete way of life, shine kawai cikakken hanyar rayuwa. To kamar yadda malamai na shari'a suke faɗa, in ka kalli abin da suka shafi irin manufofi na shari'ar Musulunci, in ka kalle su a dunkule, za ga manufofi ne da suke so su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya al'umma. Haka idan ka zo ka ɗauki dokokin ƙasa, musamman ka ɗauki chapter 4 na 1999 Constitution, za ga cewa dukkan section ɗin da suke ƙarƙashin wannan chapter 4 har zuwa Ƙarshe wajen section 45 na 1999 Constitution, za ga abubuwa da suke neman su tabbatar da zaman lafiya na al'umma da dukiyoyinsu da maganin tashin hankali. Wanda idan muka duba za mu ga to menene abu na farko da ya jawo samar da wannan insecurity? To za ga a ciki shine watsi da dokoki na addini da kuma watsi da dokoki na ƙasa. Inda a ce wa'annan dokokin duka an yi amfani da su yadda ya kamata, to da ba tsinci kai a cikin wannan halin ba. Da yanzu al'umma tana nan a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan in mun kalli shari'ar Musulunci, iya daga cikin abin da ke sa al'umma faɗawa cikin tashin hankali na insecurity, kamar na faɗa, shine watsi da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Allah maɗauki sarki a cikin littafin sai ya gaya mana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku ne suka kirkira muku, dan ma Allah yana yafe da yawa. Ba da haka ba kila bala'in da za su biyo baya sun fi wannan, wanda cikin bala'in akwai insecurity a ciki. Wannan na nuna cewa ashe wasu abubuwan mu ne muka yi da kanmu, ko dai shugabannin mu suka yi ko mu muka yi. Shi sa Allah maɗaukin sarki wani gurin ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allah fa adaqaha Allah. Allah ya buga misalin wata alƙarya. Alƙarya ta kasance aminatan mutma'inna, ga zaman lafiya, ga nutsuwa, ga abinci, ga security. Dan ya ce ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Amma fa kafarat bi an'amillah, suka butulce wannan ni'imomin na Allah, suka kafirce musu. Fa dhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Sai Allah ya dandana wannan al'ummar tufafi na yunwa da ishir da wato da rashin zaman lafiya, tsoro, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. A taƙaice, watsi da dokar Allah da watsi da dokokinmu na ƙasa, wannan shine dalili na farko da ya ja mana halin da muke ciki, wanda wannan ya bayar da dukkan wasu abubuwanmu na mutunci a hankali a hankali na tarbiyya aka muke rushe su, wanda wannan tarbiyya ya samu mana da insecurity. In an ce insecurity, so da yawa abin da muke kalla shine kidnapping da banditry. Ba wannan ne kaɗai insecurity ba, hatta activities na Boko Haram insecurity ne. Hatta yaran nan da za a gansu sun zo suna kwacen waya, suna kashe wanda suka ga dama, insecurity ne. Hatta a shiga gida a yi assassinating mutum, a kashe shi, duk wannan yana ƙarƙashin insecurity. Kuma wannan yana ƙarƙashin watsi da dokokin Allah da watsi da dokokin al'ummarmu. Sannan akwai abubuwan da muke da su na halayya masu kyau, na ɗabi'u masu kyau, abubuwa da dama mun rushe su. Misali, muna da yan'uwantaka, muna da kula, muna da lura. Yanzu wannan abin ya lalace. Ka ɗauki tarbiyya kawai. Da tarbiyya, wani a unguwa sai ya sa ɗanka a hanyar tarbiyya. Amma yanzu a ƙoƙarin wani ya sa ɗanka a hanyar tarbiyya, sai ka ɗauke shi ka kai shi ma police station, daga nan sai a gangara zuwa kotu, in yi wasa daga nan sai prison. Shi yasa sai muka da muna rayuwar alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Kowa ya zanto kansa ya sani. Sannan iya daga cikin abin da ya ja insecurity shine injustice, rashin adalci. Rashin adalci ta kowace irin fuska. Shugabanni a sama ba sa adalci ta hanyar in ka ɗauko dukiyar al'umma wanda da ita ne ake gyara al'umma su shiga cikin hayyacinsu, sai zan zo shugabanninmu sun mayar da wannan dukiyar dukiya ce da kowa zai ɗebi nasa ya nasa ya sa aljihu da shi da 'ya'yansa, wanda wannan ya lalata ilimi, ya lalata security, ya lalata tarbiyya, ya lalata komai da komai. Sai ya zanto kowa yana nafsi nafsi. Ya zanto cewa yara ba su da makaranta, ba su da aiki, ba su da komai. Wannan ya ja irin wannan musibin. Bari na gaya muku wanda abu daga cikin zaluncin da ya ja mana wannan. Yanzu gwamnoni da suke riƙe kuɗaɗen local government, abinda constitution ya providing shine a samar da joint account, amma ba su dinga kashe musu kuɗi ba. In za su kashe ne, za su kashe ne a ƙarƙashin observation na ita gwamnatin jiha. Amma wannan kuɗin sai da yawa daga cikin gwamnoni suka mai da su nasu, suna yin abin da suka ga dama da su. Da haka sai a ƙyale local government na ƙauye babu ayyuka, babu makarantu, babu ilimi, Babu sana'u, babu komai. Da haka duk wanda ya taso ana mai laifi kaɗan, to abin da zai resorting to shine kawai ɗauki makami. Amma da a ce wannan kuɗaɗen da local government ana bayar da su, ana yin abin da ya kamata, kaga da an zauna lafiya. In muka kalli adalci, hatta a wajen shari'a, za ga sau da yawa ba a yin adalci. Su kansu alƙalan ba a musu adalci, domin ba a ba su abin da ya kamata a ba su. Wannan ya ja sai an waɗansu daga ciki, wasu daga ciki sai sun yi biye-biye. Wannan biye-biyen kuma yana sa su danne wa mai haƙƙi haƙƙi, wanda wannan danna haƙƙin yana daga cikin abin da yake jawo insecurity a cikin society. Mutum ne ka kashe mai mahaifinsa, an ƙya mai adalci. Ka kashe mai ɗan uwa, an ƙya mai adalci. Ka kashe mai kaza, an ƙya mai adalci. Wannan mutumin nan gaba mai kai tunanin zai zama da shi da yan uwansa? Wanda ta insecurity da haka ya taso, Fulanin nan ba za ka zo ka ce ba a yi musu komai ba, ba za ka faɗa ba. An yi musu wasu abubuwan da ba su ji daɗi ba, ba daidai ba ne abin da suke yi, amma kawai suka zo suka fara. To kaga wannan rashin adalcin iya daga cikin abubuwan da yake jawowa. Sannan shugabanninmu na addini da na ƙasa sun haifar da saɓani a cikin al'umma. Wannan ya daga cikin abin da ke jawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma. A haɗa wane da wane faɗa, a haɗa wane da wane faɗa, ko ta fuskar siyasa ko ta fuskar addini. Yanzu bari muku misali. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum." Manzo Allah ya ce da dukiyarku da jininku da mutuncinku ne haramun ne akan ku. Kar ka taɓa ɗan uwanka musulmi jini, kar ka taɓa mai dukiya, kada ka taɓa mai mutunci. Amma yanzu a dalilin siyasa, wani na APC, wani na PDP, musulmi, ƙila ma Ahlus sunna, sai kaga zai iya taɓa jinin wane ko dukiyar wane ko mutuncin wane. Taɓa waɗannan kuma iya daga cikin da ke jawo insecurity. La'alla a taƙaice abin da tsaya akan shine maƙiyanmu. Muna da maƙiya a cikin gida da waje, suna shirya mana makirce-makirce, amma mu kuma ba ma kallon wannan makircin mai maganinsa, ta fuskar siyasa ko ta fuskar addini. Mu ko ina saɓani ne. Ka kalli abokan zamanmu da suke a kudu, in banda yanzu ma da ake ɗan samun waje ɗaya ko biyu, da sai kaga da tsoho da sabo suna shiri wajen ciyar da yankin su gaba. Amma mu yanzu ka kalli duk state na arewa, ɗaya ne babu wannan matsalar. Kaga da tsohon gwamna da sabon gwamna cin dunduniyar juna ake. Kowa downfall ɗin ɗan uwansa yake nema, kowa so yake ɗan uwansa ya karye. To wannan yana da hanyoyin da suke haɓaka wannan hanya ta insecurity a cikin al'umma. An gane? To abu na ƙarshe, economy ma yana ciki da sauransu. Waɗannan da su ne causes da kuma wasu abu kila da za mu ji daga gurin dakta. Allah ta'ala ya samu dace.
To, dokta, ga barista ya ɗibo matsaloli waɗanda su ne suke zamowa causes, wato asbab na kawo insecurity. To zan so malam ya ɗan faɗi abu kaɗan a kayi kafin kuma sai ya duba mana hanyoyin da za a fita akan abin da ya shafi insecurity.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah madaukakin sarki muna godiya a gare shi da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na masallacin Gwallaga domin tunatarwa ga kawunanmu, ga 'yan uwa da kuma duk wanda suke sauraron mu. Mala Abdulrahman Imam ya kawo topic wanda yake mai matuƙar mahimmanci, hadisu sa'a, wanda shi ya kamata mu rinƙa me yasa tattalin arzikinmu da tsaro da iliminmu ya taɓarɓare. Kuma Allah ya sakawa barista ya yi bayanai cewa sababin gashi daban-daban. Sababin farko, mun saki addinin Allah da yawa daga cikinmu. Mun ƙyale dokokin Allah. To shi kuma Allah sunnarsa tit for tat ne, wato sunnarsa in ya tsara abu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wannan Ku bi nan, ita ce mafita. Duk wanda bai bi sunnar Allah ba, ko waye, ko annabi ne mursali, to sai bulala ta hau kan shi. Barantana mu 'yan karan kaɗa miya. Mu fahimci wannan. Allah madaukakin sarki in ya ce ga yanda za a bi, ga sunnarsa, yadda ya tsara sunnarsa, in mutum ya kauce, to sai ya ɗanɗani uƙubar wannan kaucewar. Uƙubar wannan kaucewar a duniya, hikimar Allah, in ma dai ta zame masa sababin ruju'i, ya dawo, ya U-turn, ya bi Allah, to musibar ta zame ma alheri, ko kuma ya ci gaba da musibarsa, ya ci gaba da ƙin dawowa, kuma ya tsinci kansa a musibar da tafi wannan masifa, ita ce masifar ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya ba mu misali da yawa. Yaƙin Uhudu, duk mun san yadda ya faru. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗaya, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da mutane, ba su umarni ɗaya: ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, kar ku sauko. Suka saɓawa umarnin da tawili, ba da gangan ba. Wasu na ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa ai in yaƙi bai ƙare ba kan mu sauko. Wasu suka ce to ai yanzu yaƙin ya ƙare, an ci nasara, gashi har ana gudu. Suka saba, wasu suka zauna, aka kashe na saman, aka zo aka kashe mutum 70 a cikin su hadda Hamzatu bin Abdul Muttalib. Aka yi wa mutane, aka yi wannan barnar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam barnar nan ta taba shi. Amma menene Allah sai suka zo suna cewa dan me a cikin mu ga annabi, ga mursali, ga abubuwa fiyayyen, ba ma annabi ba, fiyayyen halitta, zababban annabawa wanda Allah yake kishin sa. Amma aka Allah sai ya ce ai da suke tambaya sai ya ce daga gare ku ne. Wannan ya ishe mu misali. Ashe in ka taɓa Allah, ka taɓa abin da ya kamata, ka baka yi abin da ya kamata ba, to dole ka jure natija, consequence ɗin abin da zai same ka, dole ka iya haƙuri ka ɗauke shi. Abu na biyu, Annabi Yunus. Annabi Yunus, Allah maɗaukakin sarki bai ba shi izini ya fita ba, ya fita, amma ya zo kifi ya haɗe shi. Saboda mi? Saboda ya saba umarnin Allah. Wannan ina kawo misali a gurguje don mu gane Ubangiji maɗaukakin sarki da ya yi mu a matsayinmu na mutane, ya ba mu dokokin da za mu bi, kuma wannan dokokin shi ya halicce mu, shi ya san mu, shi ne mafitanmu. Wani ya iya faɗa, wataƙila shi yasa nake so in ba da amsa, ya ce to ai malam, in kana magana mu mun saɓa wa Allah, mun saɓa kaza, ya jarrabe mu, to ai ga arna, ga mu 'yan America, ga 'yan London, ga 'yan ina ne, ga 'yan ina ne, su addinin ma ba sa yi, kafirai ne, giya suke sha, 'yan luwaɗi ne, 'yan menene, 'yan menene, auren jinsi, kuma ga su suna ci gaba da tsaro a wajensu. Kamar akwai contradiction a ciki, to yaya haka? A'a, kai baka gane ba, kai a matsayinka na musulmi in kai saɓo, shi yasa Allah yake jarrabarka domin ka dawo. Amma su waɗancan ai duk abubuwansu na lahira ne. Azhabtum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya, sun tafiyar da abubuwansu a duniya gabaki ɗaya. In yayi sadaka, in yayi abin kirki, in yayi adalci, in yayi kyautayi, in ya cika alƙawari, in yayi mutunci, in ya riƙe amana, shi ladan shi a duniya ake bashi, kuma duk suna da wannan. Sai ya ci ya cinye ta. Shi yasa su arna ne, kafirai, yanda ake auna yanda Allah zai mu'amalance su da bambanci da kuma musulmi muminai wanda suka san imani, suka san Allah, suka san Alkur'ani, suka san hadisi, suka mishi karan tsaye. Da haka duk wani abu da ka gani a Turai na ci gaba na menene, sun ɗauki asbab na duniya ne. Ko da ba su da rabo a wajen Allah subhanahu wata'ala, wannan asbab ɗin da suka ɗauka da kuma wani abubuwa da yawa daga musulunci ya zo da shi, suka ɗabbaƙa shi 100%. Mu musulman ba mu ɗabbaƙa shi.
Ka je ka kalli shugabanninsu, za ka kwatanta su da shugabannin musulmi? Talakawansu, 'yan kasuwarsu, za ka kwatanta su da talakawanmu? Ka je kai hatta musulminsu yanzu, ka je Ingila, Belgium, America, waɗanda suka musulunta yanzu musuluncinsu in ka zo za ka ga original musulunci ne, ba irin namu na ɗan jabu ba, kullun sallah kullun sata. Shine fa musuluncin namu kenan, shine musuluncin namu. Amma ka je ka tambayi, ka je Ingila, ka je menene, ka ga yadda suke musulunci. In mutum ya ce musulmi ne shi, to za ka ga kusan 90% practice ɗin musulunci ɗin yana yi. Yanda za ka gane haka, akwai wani aboki na limami ne a London, wani mutum manajan banki na regional manager, yake bani labari ya musulunta. Yana musulunta, regional manager ɗin ya zo sai ya tambaye shi ya ce, wai yaya aikin banki a musulunci? Sai ya ce mishi, ai za ka iya yi, larura ne tunda ba ka da aiki. Sai ya gamsu. Yana zuwa sai ya je wajen wani malami, sai malami ya ce, ai aikin banki riba ne, musiba ce, bala'i ne, kaza da kaza, bai kamata a yi ba, bai kamata a yi ba. Shi limamin Abdulrazak sunansa. Sai ya daina ganin mutumin nan. Kwan an daɗe, an daɗe, an daɗe, an daɗe, wajen wata 2 sai ga mutumin nan a wata farfajiyar inda ake sai da supermarket babba yana shara. Sai ya tsaya ya tambaye shi ya ce, bawan Allah, ba kai ya ka daina zuwa masallaci? Malam, na tambaye ka fatawa aikin banki, ka ce larura ne, na ci gaba da yi, amma na tambayi malam wane ya ce ba wata larura, tunda ina da ƙarfi zan yi, shine na yi resigning, bai da aikin yi, ban ni da aikin yi, shine na zo na nemi aikin shara, yanzu ka ganni ina share titi. Ya bar regional manager na banki. Wannan musulunci ba da gaske yake ba. Kai a nan me za ka iya bari dan musulunci? Duk a gama huɗu ba a nan gun a tashi, in ka ta ba ruwanka da abin da aka faɗa. Wato mu ya kamata mu san cewa muna da matsaloli, matsaloli na ba za ka, in ka tashi ƙirga matsalolinmu, mu wanda muke cewa musulmi ne, ba za su kirgu ba. Tsakaninmu da Ubangiji matsala, tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu matsala, tsakaninmu da maƙotanmu matsala, kasuwanmu matsala, komai namu matsala. To wannan shine abu na farko daga cikin solution ɗin da ke so mu zo mu gyara kanmu, mu wa kanmu adalci, mu bi addini yanda ya kamata. Wannan shine na farko, saboda ai matsalar tsaro da kwanciyar hankali matsala ce ta addini gabaki ɗaya. Saboda da ka rasa tsaro to ka rasa komai. Shi yasa Allah madaukakin sarki lokacin da ya ce yake gorantawa Qurayshawa, li ilafi Quraysh ila fihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shi ya zamanto ashe da yunwa da talauci da tsaro ɗan juma ne da ɗan jimmai. Idan aka rasa tsaro to komai ya lalace. Ibadar kanka ta addini yanda ya dace ka yi, in babu tsaro babu talauci ba za ka iya, inda tsaro babu tsaro da talauci ba za ka iya yi ba. To kaga abu na farko da za mu yi, mu koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Duk ɗaiɗaikunmu tukunna, dukkanmu ɗin nan mu koma. Me yasa nake na tsaya akan wannan? Domin ku ne kuke nan muke tare da ku. Da yawa daga cikin wanda suke tare a nan masallacin nan, 99% talakawa ne. Su shugabannin da masu kuɗin da manyan ba sa nan. To mu kam a mana 2-0, kullum ina faɗa, a matsayinka na talaka ka sha yunwa da bala'i a duniya, kuma ka je lahira ka haɗu da waɗancan da ba ruwansu da Allah, ku haɗu a gida ɗaya, an cutar da kai. Ka tsaya kana cutar 1,000, 2,000, 3,000, 10,000. Ɗan gareji ne kai, ma'aikaci, mai walda ne kai, plumbing ne kake yi, gyaran ruwa kake yi, NEPA kake gyara, bulo kake ɗauka, menene, kasuwa kake awo, ka yi ta algush, kana musiba, kana bala'i, ka je ku haɗu gida ɗaya, shi yana sama kana ƙasa, wanda ya saci biliyan 10.
Da haka mu ne majority talakawa, mu ne 90% ɗin na ƙasar. Mu gyara kanmu, mu ji akwai wani mara kunya, ɗan ƙwaya, fajiri, mara gaskiya da ya isa ya zama mana shugabanni? Ya isa ya zama mana shugaba? Wallahi ba yadda za a yi mutanen kirki su zama 60%, Allah ya sallada wani mara gaskiya azzalumi ya zame musu shugaba. Muna da 'yancin kanmu, mun riƙe addini, mun riƙe mutunci. Kuma in ma Najeriya ba ta gyaru ba, ƙasarmu ba ta gyaru ba, ka je lahira aka ce kai ka gyaru tafi aljanna, wanda irin asara ka yi asara? Malam, da farko kullum ina faɗa, ƙyale wani ma, gyara kanka kai da farko, shine muke buƙata. To, lokaci.
Solution ɗaya ka faɗa. To alhamdulillah, muna godiya mala, Allah ya saka da alheri. Kun san abubuwan Najeriya ne sun yi yawa ne. Wato in mutum ya tashi zai yi magana, in ka bashi awa 5 wallahi zai yi maka bayani, yayi ta bayani, al'amuran ba su kare ba. So amma in muka lura, abubuwan da barista ya faɗa kusan su ne malam yake so ya ɗauko su a matsayin kuma su ɗin ne solution ɗin. Misali, rashin bin dokokin Allah shi ya haifar da matsala. To me zai kawo solution? Abu dokan Allah. Rashin bin dokoki na hukuma wanda mu ne muka zauna muka tsara su wadda don mu zauna lafiya. Misali ne yanzu ka ce ga kwalta nan, mai zuwa ya bi dama, mai komawa ya bi hagu. Da aka tashi zuwa kawai sai mai zuwa kawai sai ya biyo hagu. Yanzu wannan ai ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, amma ai mu muka tsara. Ai mun yi haka ne domin tafiyan ya zama yana yiwuwa. Yanzu in ya bi hagu za a ci gaba da tafiya? Ba zai yiwu ba, domin ya ɓata wannan tsari. To kaga rashin bin abin da mu muka tsara da kanmu ɗin ma shi ma matsala ne. Ashe mafita na daga cikin mu bi dokokin Allah, mu bi tsarin da muka tsara ma kanmu. Waɗannan duka su ne abin da za su kawo wato ainihin mafita a gare mu. Abin da barista ya faɗa na ƙarshe shine adalci. Adalci a tsakaninmu. Adalci. Wato kaga adalcin nan matuƙar ba a yin sa ba fa za a samu zaman lafiya ba. Ku tuna Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wal kaza kaza, ko kuma Allah ya saukar da aya da cewa wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ɗaya ne daga cikin mutanen Makka wanda yake mallakan wato ainihin makullin buɗe ɗakin Makka a jahiliya. Da aka zo musulunci, shi ma ya musulunta, sai wani cikin manyan sahabbai ya so a bashi wannan makullin, tunda makullin Ka'aba riƙe ta ai daraja ne. Sai Allah ya ce a adalci shine a mayar, tunda dai ya zama musulmi to a maida masa makullinsa, shine adalci. Kuma tunda annabi ya ɗauki makullin ya miƙa masa, sai ya ce to ya mayar da wannan makulli zuwa ga gidansu, har yau su suke gadonta. Kabiran an kabiran. To kaga adalci. Yanzu da an karɓe masa don wani babban sahabi ne aka ɗauka aka bashi, dan rinka jin haushin wani ko ba zai jawo shi ba. Idan aka yi nisa wata ran zai ga cewa bari ma ya je kashe shi kawai, tunda dai zuwa ya zo ya masa ƙwace. To abin da muke so a gane shi ne, shi adalci shine zaman lafiya. Matuƙar babu adalci to ba za a samu mai ba, ba za a samu zaman lafiya ba. So haka dole ne mu yi adalci cikin zamantakewanmu, mu yi adalci cikin mu'amalolinmu, mu yi adalci. Zalunci shine sababin dukkan kawo kowane irin fitina. So da haka ƴan uwa, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu daga waɗannan abubuwa da malamai suka gaya mana. Barista, za mu sake dawowa kanka, za mu tashi akan tsaro mu koma kan abin da ya shafi taɓarɓarewan ilimi. Shi ma kuma za ka sake shigo mana ta hanyar wannan salo, sai kuma mu ga yadda ainihin wato abin zai sake kayawa.
Ina ganin kafin ne magana akan ilimi a taƙaice, daga cikin solution da ya kamata mu kalla akwai role na gwamnati, akwai role na religious houses, ƙungiyoyin addini, akwai role na corporate da kuma individual.
Idan aka ce role na gwamnati shine ɗabbaka dokoki. Zan so mu san wannan, kar mu ɗauka cewa wai terrorism wani abu ne wanda yake sabo, wanda la'alla kila ba a yi dokoki a kansa ba. Wannan ba haka ba ne. Shi sa lokacin da aka zo ana magana, wasu na cewa a yi sulhu da bandit, wasu suna cewa ka a yi sulhu da bandit. Aslan harkar bandit tana da nassi da malamai suke kafa hujja da shi akan cewa ga matakin da za a ɗaukan musu, saboda an ɗauki dalilin saukar ayar da kuma ayar da ke cikin Suratul Ma'ida: "Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim." Sai Allah ya ce: "Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim." Kaga ko dai a yaƙe su ko su tuba. Hatta sulhu da ake yi da su, kai sulhu da mutum kuma ka bar mai bindiga, kuma ka bar shi a inda yake, yau ya warware sulhun, gobe ya koma wata hanya ta daban. To kaga dai wannan solution din cewa rashin bin dokar Allah, to shi ya kamata shugabanni su bi. Na biyu, mu muna da dokoki wanda wannan dokokin sun yi magana akan harkar terrorism. Misali, muna da dokar Terrorism (Prevention and Prohibition Act 2022, wanda wannan ta yi maganar menene banditry, ta yi maganar menene kidnapping, ta yi maganar ga matakin da za a ɗauka a kansu. To tambaya da za mu yi shugabanni, me yasa ba sa bin wannan dokar tunda dokar ƙasa ce? Me yasa? Bayan wannan, idan ka kalli Criminal Code wanda ya zama applicable ne a Southern Nigeria, a kudu, in ka kalli provision ɗinsa na tun daga 364 har 371, yana magana ne akan kidnapping, terrorism da sauran ayyuka na insecurity. Me yasa waɗannan provision ɗin ba aiki da su? Idan kalli Penal Code wanda ya zama applicable in Northern Nigeria, shi ma yayi magana akan wato waɗannan offenses in laifuka. Me yasa ba amfani da su? Sannan mu kalli anti-kidnapping laws na sauran state. Duka waɗannan dokoki ne da ya kamata a ce an yi aiki da su. Akwai dokar Firearms Act and Robbery. Duka waɗannan dokokin, me yasa? Shi sa farko nace mana iya daga cikin matsalar mu shine rashin aiki da doka. Da za a aiki da dokar Allah ko a aiki da dokar da mu muka tsara kan kamar yadda Malam Abdulrahman ya faɗa, kila da an samu sauƙin wannan abubuwan. Problem na biyu shine wannan insecurity da kake gani, wallahi akwai mutane da suke benefiting daga gare shi. Ba za ka rasa ba mutane da suke benefiting a ƙarƙashin sa. To wannan ko a waje ko a gida, wannan zai sa wannan abin shi ma ba zai zo ƙarshe ba. Zai zama wani abu ne da ba zai zo ƙarshe ba, wanda in dai za a yi adalci shine mutane su sani da mu da shugabanninmu duka Allah zai tambaye mu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Sannan kila abin da zai rufe wannan chapter shine mutane su ringa zama suna gyara kansu kamar yadda dakta ya faɗa. Yana daga cikin gyaran da za mu yi wa kanmu shine wato mu samo wa kanmu hanyar neman kuɗi da kuma ƙana'a. Wannan ya shafi malami da ɗalibi. Kar mu ɗauka cewa wane ya hau mota kaza sai na hau, wane ya sa riga iri kaza sai na hau. A'a, kowa ya rayuwarsa yadda Allah ya tsara masa, domin Allah yana son kowa ya rayu gwargwadon arzikin da ya bashi. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, hadisin da ke cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi, cewa man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indahu qutu yawmi faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Cewa duk mutumin da ya wayi gari a cikin iyalansa, a cikin al'ummarsa, yana mai aminci, baya jin tsoron wata matsala, iya da lafiya a jikinsa, a ranar yana da abin da zai ci, to kamar an tattara masa duniya ne da abin da ke kewaye da ita, yana da komai kenan. Amma yanzu ka duba sai ga mutum ɗaya sace biliyan 10, kai a Najeriya har tiriliyan ana sata, tiriliyan fa, sai wani ya zo ya sace kuma ba za a ɗauki mataki a kai ba. To wannan iya da cikin abin da. Sannan akwai role na malaman addini. Yanzu ga wannan insecurity, da yawa daga cikin malamai ba sa magana. Me yasa ba sa magana? Wasu, wani dama ba ɗabi'arsa ba ce yin haka, wani kuma bai son ya ɓata wa gwamnati, da haka ba zai iya faɗa ya faɗi gaskiya ba, in ya zai ɓata wa gwamnati.
Kila motarsa da gwamnati ke zuwa, kila abincinsa da gwamnati ke zuwa, kila kuɗinsa da gwamnati ke zuwa. Kuma abin da ake baka ɓaci ɗan ƙaramin wato la'ada ne fa. Mutum ya saci biliyan 1 ya baka 100,000, ka fito kana murna cewa wani ai yana da kyauta. Ɗazu muna magana da Abdul, muka ce yanzu matsalar mu ta wuce kawai mu zo za mu yi wa'azi gwamnati ta taimake mu, wani bai da lafiya mu ce masa a'a. Matsalar mu shine mu samar da tsarin da za a gudanar da shi akan adalci kuma al'umma su samu jin daɗin rayuwarsu. To, abu na ƙarshe a wannan gabar shine Malam Ɗanlimi ya magana da ƙungiyoyinmu na addini da ƙungiyoyinmu na al'umma, ya zanto cewa ba neman kuɗi da neman mukami shine matsayinmu ba, a'a, gyaran al'umma ɗin. In waccan ƙungiyar tana da wato mission na gyaran al'umma, wannan tana da shi, wannan tana da shi, kowa to sai mu haɗu a tsakiya, kowa ya gyaro ɓangarensa, sannan mun zo mun haɗu a tsakiya, za mu gyara al'amura gaba ɗaya. Amma wallahi in ka ce kuɗi za ka nema, za ka je neman kuɗin, ba lalle ba ne ka samu abin da yake so. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. In ta haramce kuma, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To wannan matsalolin da muka faɗa akan tsaro, to su ne dai matsalolin da suka zo suka same mu akan ilimi. Akan ilimi muna da matsaloli da dama. Na farko, wannan corruption ya sa ba a kallon harkar ilimi da idan da ya kamata a kalle ta, balle har a yi funding ta yadda ya kamata a yi funding ta. Kaga matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, wato mai ta'alimi yake cewa, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'unbika an majmu'iha bi bayani: dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin. Sai an samu ƙwararren malami, wa tuli zamani, sai an samu ƙwararren malami. Siyasa ta sa malaman da ake sawa a shugabanci incompetent malamai ake sawa, ba irshadu ustazin ba ne. Ni na san ɗan ajinmu, wannan kullum ina faɗa, ɗan ajinmu ne, muna SS1 ya daina zuwa, sai wani ɗan unguwarsu ya zo ya zama chairman. Kawai sai na ga ina karantarwa a wata tahfiz, to irin primary ce amma akwai tahfiz a ciki. Kawai na ga wai an yi posting sa nan gurin a matsayin malamin primary. Wallahi small letter da capital letter ake haɗawa. Yana SS1 dama, kuma ajin namu daƙiƙi ne, baya daga cikin wanda suke da ƙoƙari, amma siyasa ta sa an ɗauko shi an sa shi. To za ga cewa wannan dai corruption ɗin ya sa, ko kuma jin cewa kasan yana daga cikin abin da aka jarrabi shugabanninmu shine kai mulki kuma kana son wanda zai mulkin ma ya zama naka. In waɗansu guri ne so kake a sa naka, a'a, ka manta faɗin Manzala Salama, idan aka wato idan kana da babban shugabanci sai ka kai assigning wani a wani ɓangare wanda bai cancanta ba, to wannan cin amanar Allah ne da cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan yasa wato in aka zo za a ɗauki ma'aikata, ba wai wanda ya cancanci ake duba ba, a'a, minista wane yana da wane, senator wane yana da wane, ma'ana rabawa ma ake yi, kowa zai kawo. Muna tattauna da wani a wata jiha, sai yake gaya min cewa wata ran an zo za a ɗauki ma'aikata, sai aka tutturo masa wanda zai ɗauka. Da ya ƙarshe wanda aka fi ɗauka su ne 'yan wani Islamic studies misali, su kaza ne malamansu kaza, amma ga wani ɓangare su kaza ne malamansu ba su, wato kowane malami ma su wajen 3,000 ne, amma malamansu ba su guda huɗu ba. Amma ya dage, ɗan wannan ɓangaren ake nema, amma ya dage sai an ɗauki nasa. In an ɗauki nasa, ina za a sa shi? To sannan kuɗin ma da ake ba malaman shi ma yayi kaɗan. Yanzu wanda yake lecturing a nan, in ya ɗaga, da zai ɗaga hannu ya ce ga albashinsa, sai ka tausaya masa. Yanzu a irin tertiary institution akwai malamin da ke ɗaukan 120 ba, akwai mai ɗaukan 150, akwai mai ɗaukan 160, akwai mai ɗaukan 200. Dan Allah, yanzu kana da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, kana ɗaukan kuɗi albashi 200,000, ya zai ma a wata? Yaushe za ka samu kwanciyar hankalin da za ka yi research? Yaushe za ka samu abin da za ka yi research? Muna ganewa?
To da haka dai a taƙaice waɗannan suna daga cikin matsalolin da suka shafe iliminmu, kuma wanda wannan zaluncin da ake yi shine ya haifar da abubuwa irin wannan, har yaranmu suka zama ba za su iya zuwa makaranta ba saboda wannan zaluncin da ake na sace-sace, na cin hanci da rashawa, ya zanto yaranmu ba za su iya zuwa makaranta ba. Kuma wannan rashin ilimin sai ya zama iya daga cikin dalili kuma da yake kawo insecurity din, saboda an idle mind is a devil workshop. Allah ta'ala ya tsare mu.
To Allah shiga ta malam, kamar yadda malam yake faɗa cewa wani ma albashinsa 200,000 ne, to na babban kuɗi ne. To kamar yadda aka sani, wato kamar wani yanayi ne aka samu kai a cikin ƙasa, galibin wanda suke zo suke yin wannan su da su kyauta aka karantar da su, gwamnati ne ta ɗauke su, wani ma kamo shi aka yi aka kai shi makarantar da ƙarfi ya karatu, ana ba shi hadda cinyan kaza, amma shi kuma ya zo ba zai ɗauki abin da muhimmanci. To ala ayyata halin da kullum abin da muke so mu rinka la'akari da shi, su ba shugabannin na a cikin mu suka fito. Saboda haka mu ɗin nan dai mu ne, in ka ji ana ce mu gyaru, to ana nufin kawai mu gyari ne da gaske, mu zama mutanen ƙwarai, don wata ran shugabancin kanmu zai iso. Idan shugabancin ya iso kanmu ba mu gyare, still abin nan da ake yi shine dai mu ma za mu zo mu maimaita. Saboda haka kawai abin da za a rinka yi rawan 'yan mata ne, na gaba ya riƙa komawa baya. Saboda haka lallai lallai mu zama mutanen ƙwarai, mu gyaru, mu muna da manufa a cikin rayuwarmu, shine babban aikinmu. To Allah shiga ta malam, kai ma sai ka sake duba mana ɓangaren ilimin nan.
To alhamdulillahi, ilimi a matsayinmu na musulmi shine garkuwa al'umma. Addininmu na musulunci addinin ilimi ne, kuma ilimi na kowane fanni. Ilimin addini, ilimin technology, ilimin science, ilimin gine-gine, ilimin administration, kowane ilimi musulunci ya zo da shi. In ka duba ayoyin Alkur'ani za ka ga ya tattauna akan ilimummuka da dama a cikin Alkur'ani. Wani ma a lokacin da Ƙur'anin yake bayani ba za ka iya fahimta ba 'yan wannan lokacin sosai, sai a lokacin mai ilimi ya zo. Addinin mu shi yasa ake kira addinin Iqra. Ita ce farkon revelation ɗin da aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam, haka aka ce mai iqra, ikaratu, dan a nuna na ilimi. Wato al'ummar musulmi al'umma ce ta ilimi. To amma me ya jawo, ina gizo yake saƙa? Me yasa aka haihu a ragaya? Ya zamanto a Najeriya taɓarɓarewar ilimi ya fi linkin balinkin a arewacin Najeriya fiye da arewa, fiye da kudu. Factors ɗin, kamar yadda na faɗa, abubuwa suna da yawa. Mu kanmu kasalallu ne mafi yawa daga cikinmu. Me yasa na ce kasalallu ne? Wataƙila ilimin da muke nema, da mu da iyayenmu da waɗanda suke ɗaukan nauyin yaran, ba wanda ya ba yaran, ba su ba ilimin mahimmanci ba, iyayensu ba su ba ilimin mahimmanci ba. Wani lokaci 1996 na dawo hutu, a ƙarshen 96 na dawo hutu daga Sudan, sai na tafi Lagos lokacin Abacha. Ina zuwa Lagos lokacin Abacha, sai na ɗauki wani drop na taxi ya kai ni inda zai kai ni. Bayarabe ne yake tuƙa. Sai tambaye, yana ɗauka ta, sai ce kafin in kai ka zan je wata makaranta na ɗauki ‘'ya'yana guda biyu suna private school. Muka je, sai na ga makarantar ginanniya, lafiyayya, da motoci. ‘Ya'yan suka zo, ya ɗauke su, na gansu uniform ɗinsu, na lura wannan makaranta ce mai tsada. Sai na ce, "Nawa kake biya?" A lokacin ya ce mun wajen 4000 yake biya ta wancan lokacin. Wanda ni na je Lagos a Kabajet a wancan lokacin 2500. Na hau Kabajet na je Lagos 2005. Amma ya ce yana biyan 4,000. Sai na duba ɗan taxi, na ce, "Yanzu kai ɗan taxi, 8,000 kake iya biya a term na yaran ka bi don mi?" Ya ce, "Wallahi malam," ya ce min, "ai in na fara taxi ɗin nan ba mu cin mai kyau, ba mu shan mai kyau, daga kwaki sai abincin amala, ba mu cin nama a gidanmu, ba mu cin wani abu, muna duk abin da na samo ina ta asusu, ina ta asusu, ina ta asusu, sai na haɗa kuɗin nan na biya. Kuma kaga wannan jeans ɗina guda biyu ne da shirt ɗina, ita kaɗai nake sawa, yanda na ƙare a lebura Marar ilimi, na ga duk abokaina sun zama, ba zan cutar da ‘'ya'yana ma su ma su tashi a lebura. Ya daina cin nama, ya daina cin abinci mai kyau, ya saboda ‘'ya'yansu karatu. Mu a arewacin Najeriya nawa ne suke da wannan tunanin? ₦100 ta islamiyya bai iya biya ko 500, amma kullum yana gindin mai balangu ya ci ya ƙoshi, ya bar mas'uliyar da Allah ya ɗora mishi, ya tozartar da ita. To wannan shine matsalar mu ta farko, ba mun san muhimmancin ilimin ma ba. Sannan ilimin, kamar yadda barista ya tafi, bayan mu ba mu sani ba, gwamnatocin mu su ma sun wa ilimin riƙon sakai na kashi. Saboda ilimi ba waje bane ba in an yi investing yake zuwa ka samu riba. Abinda ake samun kuɗi a harkar gwamnati shine in yi titina, in yi gadoji, in yi gine-gine. Amma duk abin da na yi investing a ilimi, kamar na saka a cikin ruwa ne, ba wanda zai gani. Amma in na zo yanzu na yi muku titi daga nan zuwa nan, na yi muku gada, a gadan nan na iya samun biliyan 1. Amma yanzu in na zo na ce na ɗaga salary ɗin primaries da secondary da menene, na a promotion ɗinsu ya rinka tafiya, kuɗin hutunsu ya rinka tafiya, kuɗin menene overtime ɗinsu ya rinka tafiya, ina siyo littattafai, na yi kawo takardu, littattafai da kujeru, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Da yawa daga cikin irin waɗannan abubuwan ba zan samu ba. Shi yasa da yawa daga cikin gwamnoninmu suke share duk ayyukan da ba kuɗi za su samu ba. Suka yi wa irin albashinmu ya zama wani irin, kamar yadda barista ke faɗa, su kansa malaman ma. Shi yasa in ka je makarantun gwamnati duk sun mutu, suna nan. In ka je ba abin da ake koyarwa sai raƙumi raƙumi zololo, saboda su kansu malaman ba a nitsa suke ba. Atmosphere ɗin aji, ka iska mutum 100 ba kujera, kwano a yashe, nan a yashe, ba alli, ba allo na kirki, babu, babu, babu a makarantunmu. Wallahi sai ka yi kuka a cikin capital ɗin state. In ka je wata makarantar ta gwamnati za ka yi kuka, ka ce waɗannan sun san ma me suke yi, sun san meye ilimi? Kwanan nan na je Kigali, Rwanda, mun je conference Rwanda. Wallahi yanda na ga primary da secondary ɗin Kigali a Rwanda, sai ka rantse da Allah a Turai kake, ko kuma a ina kake, ko a Saudiya, ko a ƙasashen Larabawa kake. Ajin da wuta da laptop da kwamfuta da komai da ka sani da injector da menene, haka a primary ake karantarwa da malamai. Malaman da motoci. Na tambayi wani abokina da muka yi Sudan da shi, sunan shi Juma'a, yana can, na neme shi, shi yake yawo da ni ya kai ni makarantar. Malamin firamare ne. Na ce, "Nawa kake ɗauka?" Ya ce abin da nake ɗauka da kuɗin Rwanda equivalent zai zama $400. $400 a nan gun, ka duba 150,000 so 400, 600,000 yake ɗauka malamin firamare. Na ce, "Malamin jami'a nawa ke ɗauka?" Ya ce daga 1.5 miliyan 1,500,000 na Najeriya da muka ƙirga. Kuma bayan haka ya ce mun fa suna da kuma inda suke shopping da malaman makaranta a Rwanda, da 'yan sanda, da sojoji, da likitoci. Waɗannan hudun suna da inda suke sayayyarsu. Gwamnati ta ba da 50% discount in za ka sai kayan shayi ko madara ko shinkafa ko kayan siga, akwai 50%. Waɗannan hudun an ware musu a gwamnati inda suke sayayya, an yi subsidizing ɗinsu. Sannan da na sauka a Rwanda, ina zuwa na haka, na cewa wanda ya tare ni mu je in sai kati don in shiga intanet. Ya ce a nan Kigali Wi-Fi, wanda muke cewa Wi-Fi ko Wi-Fi ɗinsu gabaki ɗayansu a nan a Rwanda kyauta ne. Kawai e-connection za ka ga direct zai shiga, ba password. Ina shiga na danna, kawai na ga connected. Har na fito daga Rwanda kwana na 6 ban sayi intanet ba ko ta naira 1. Duk downloading ɗin kai an gida ma bugo musu suke, kai ai data ka a buɗe. Na ce ba ruwa da data, na ce ta ta buɗe, ta buɗa. To dan Allah, waɗannan mutanen Rwanda fa, mai Rwanda gare ta. Na je Accra Ghana, na yi sati 6, ka je ka ga makarantunsu. Wato in kana nan ne za a baka a dankwafe, baka da wani kiyasi da za ka yi. Ka je ƙasashen Afirka ka ga inda ka je nan Nijar ka ga system ɗin education ɗinsu yanda yake. Wai me yasa mu, me yasa ne, me ya same mu?
Yanzu in a tsaro ne, in a ilimi, waɗannan duk ƙauyayen da suke zagaye da mu, sun a Nijar, a Benin, a Togo, a Ghana, me yasa suka fi mu? Kuma resources ɗinmu da kuɗinmu da arzikinmu ba su kai 10% ɗin Najeriya ba. Me yasa wai dajinmu ɗaya da Nijar, na zo da Katsina zan tafi Jibiya, aka ce kakka sake ƙarfe 4 ta yi ma, kakka bi hanyar nan ba kyau? Amma kuma in kana bodan Nijar, in kana bodan Nijar, ko ƙarfe 2n dare ka yi tafiyar ka baka jin wani abu. Me yasa suka tsare garinsu, mu ba mu tsare namu ba? Me yasa? Wannan zaka san cewa mu ne, in ma dai tumakai ne mu. Wallahi da yawa daga cikin 90% na talakawan Najeriya tumakai ne. Dan in ba tumakai ne ba mu, wallahi ba yanda za a yi mana wannan tsarin mu yarda. Ba zanga-zanga za mu yi ba, ba ƙone-ƙone za mu yi ba, amma a akwati mu ce la, ga wanda muke so su yi shugabancin mu. Shugabanci ya lalace, muna kallo. 'Yan majalisar jiha sun zama 'yan amshin shata, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, waɗannan wai me ba za mu canza su ba? Dan me sai APC ko PDP ko APGA ko wata tsiya? Me wannan tsiyar alphabet ɗin suka mana a ƙasar nan? Wata tsiya suka mana waɗannan alphabet ɗin? Dan me ba za mu fito khirrijil masajid ba, masana wanda suka san abin da suke, su fito su wakilce mu? Mu san muna da yanci, mun san mu muka tura ka, shekara 4 ba kai mana ba, mu sauke ka mu kawo wani, har mu samu mutanen kirki. Wannan shine abin da yake gaban mu. Duk ƙasashen duniya shugabanci suke da shi mai kyau, talakawansu wayayyu ne, suna zaɓe wisely, suna da zaɓe idansu a buɗe ba a rufe ba. Singapore 1960 su ne poorer country na uku ne a duniya, yau suna cikin six best a duniya, Singapore. Da haka kakka zargi kowa, mu za ka zarga, da mu talaka da mu shugabanninmu, mu ne matsalar Najeriya. Kuma in dai irinmu ne, irin wannan 90% ɗin mu irinmu ne, zancen ma mu gyaru bata taso ba. Saboda menene? Ta waƙan nan mai PRP da yake cewa banza ya tara banzaye, shashasha ya tara shashashu, 'yan majalisa nasa sokaye, duk abin da ya faɗa su ce sun yarda. Wannan ba su san 'yanci ba. Haka a siyasar 83 Bungudu ya yi waƙar wannan. To haka muke har yau. Allah ya taimaka mana.
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, abin da muke so jama'a su ƙara faɗakuwa a kai. Wato, ba wai da can nisa ba fa, idan ka ɗauko lokacin da aka ba da 'yancin Najeriya 1960, waɗanda aka ba su shugabancin ƙasar nan tun daga su Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, su Ahmadu Bello Sardauna, su Azikiwe, su Awolowo, dukkansu salon shugabancin da suka yi a yankunansu shine salon shugabancin da ya ɗaura ƙasar nan akan turba na daidai. Amma tun da aka kau da waɗannan mutane, to al'amura ya ci gaba da taɓarɓarewa. Ba don komai ba sai saboda sun zo da salo na shugabanci ba na son kai ba. Saboda dukkansu nan da suka shugabanci al'umma, bayan gushewansu ba a ga sun tara komai ba, ba su mallaki komai ba. Amma abin mamaki, yanda za ku gane cewa zukatanmu sun sukurkuce, yau idan aka baka shugabanci baka tara komai ba, su mutanen su za su fara zarginka. Za su ce wani kan ma matsiyaci ne, yanzu an bashi ma abu ma babu abin da ya mallaka. Na fata kun gane. Su na bayan nan da muka zo muke yaba su, yanzu muke kallon su a matsayin waliyai, ba abin da suka tara. Amma yau kuma mun zo mun dawo, in an baka baka tara komai ba, to kai ne baka da hankali, kai ne wawa, baka amfani da damanka ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba. Kenan mu wato yanzu mu ne mun yadda a rinka cutan mu, muna tafa ma mai cuta. Na fata kun gane. So da haka dole ne wannan nazarurruka din Mu rinka dawo da hankalinmu, wanda zai zo ya tsaya ya taimake mu cikin rayuwarmu da addininmu shi ne ya kamata mu tasa shi a gaban mu zaɓe shi. Amma wai duk wanda zai zo ya yi sata, ya yi kaza, ya yi fankama, ya yi rabon kuɗi, wannan da a yi ta yin sa har duniya naɗe, babu abin da zai kawo na gyara. Wannan Ruwanda da yake magana, a zamanin irin su Abacha, yaƙin basasa ake a ƙasar. Najeriya ne take tura peacekeeping na sojoji da mobile police suke zuwa su riƙe ƙasashen. Amma tun ran da suka samu shugaban kirki, zama kawai ya ce duk wani ɗan ƙasansa da yake wata ƙasa ya san abin da yake, ya tattaro ya dawo, yana neman sa. Kaf ya tattaro su daga ƙasashen Turai, masanin kimiyya ana neman ka a gida, masanin likitanci ana neman ka a gida, kaf ya dawo da su. Ya zo ya zaunar da su, kowa ya fito mana da tsarin yaya za a gyara harkan likitanci a ƙasar nan, kai ya za a harkan injiniyanci a ƙasar nan. Su suka zo suka bayar, ya ce to kuma waɗannan abubuwan su za a bi, ba gudu ba jabar da baya ba ɗaga ƙafa. Yadda ya gaya maka Kigali, tun a sama in ka je Kigali da ka ɗauka kana America ne. Amma yau in ka zo Najeriya, in ka zo sauka a jirgi da daddare, kai za ka ɗauka wani gari ne da aka yi yaƙi, mutane duk suka watse suka gudu. To jama'a, muna fa neman mutanen da suke da kishi a cikin zuciyarsu, wanda suke kishin ƙasar nan, suke kishin al'umman. Ba daidai ba ne mu zamo mu ne uwa a Afirka, amma uwan kwabo, ba ta da wani amfani, ba ta haifar da kowa sai mutane waɗanda suke kawai makasa, mashaya, abubuwa dai ga su nan. Saboda haka muna fata 'yan uwa, irin waɗannan faɗakarwa ya rinka shiga cikin kunnuwanmu kuma yana zama a zukatanmu. Mu tashi mu gyara, mu tashi mu nemi mutane na ƙwarai waɗanda za su tsaya su jajirce su fitar da al'umman nan. Jiya muna mitin, na gaya a wurin zamanmu muna tattaunawa. Na ce ku zauna ku duba ku lura da rayuwa na Malam Sa'adu Zungur. Wannan bawan Allah ba a ba da ‘yanci yana rayuwa, amma abin da ya yi da mutanen da ya tarbiyyantar ya ɗora su, su ne muke magana akan waliyan shugabanni, su Sir Abubakar Tafawa Balewa. Su Malam Aminu Kano, Malam Aminu Kano ɗalibinsa ne, abokinsa ne, amma su Prime Minister waɗannan cikakkun ɗalibansa ne na aji. Kuma abin da ya ɗora su a kai shi suka zo suka ɗoru, kuma abin da suka yi har yau ba a sake yinsa ba. Kuma shi mutum ɗaya ne, amma tunda yana da manufa, kaga abin da ya yi. Na ce ku duba a malanta kawai, ku ɗauki Malam Abubakar Mahmud Gumi a matsayin misali. A lokacin da yake raye a ƙasar nan, shi kaɗansa ne sananne ficaccen malami, amma irin abin da ya yi a ƙasar nan sai da ya wayi gari kamar Imamu Malik a Madina. Kowa na binsa, amma ba shi ne shugaba ba. Shugabannin suna binsa, talakawan suna binsa. Saboda yana da manufa. Saboda haka dole mu zama mutane masu manufa. Kada mu zama wani damuwanmu ko wani abun rayuwar duniya, kowa kawai yana so ya sai mota, ya gina gida, ya yi kaza, ya tara. Wannan duk shirme ne, duk shirme ne. In aka ci gaba da bin waɗannan abubuwa, ina sai ana zaune lafiya ne zaka zauna ka ci abin da ka tara. Sai ana zaune lafiya ne zaka shiga mota. Da yawa yanzu motoci shiga zuwa gari da gari bai gagara ba? Ya gagara. Me amfanin shi? Allah ya sauka. Barista, za mu je gaba na ƙarshe, ita ce tattalin arziki. In kai malam yayi mun rufe, sai masu ta'aliki su zo su yi mana insha Allah. Faddal.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abin da ya shafi tattalin arziki, abin da masana suke faɗa, suke cewa tattalin arziki a Najeriya ya haɗa abubuwa guda biyu. Abu na farko shine abin da suke kira market based system. Akwai system ɗin da akwai hanyar da economy na Najeriya yake, shine hanyar mai kasuwanci da aiki na kai da kai da sauransu. Ɓangare na biyu kuma shine wato da ya shafar da government intervention. To wannan shine yake gudanar da tattalin arziki. To in ka kalle shi ta fuskar addini da doka, Za ga shi kansa tattalin arzikin, in kana magana a doka, za ga cewa ana yin kasuwanci ba ƙarƙashin doka ta Allah ko ta ƙasa ba. Wanda ga koma menene asali, za ga shine corruption ɗin ne, shine asali. Amma da kowa zai gudanar da al'amuransa yadda ya kamata, to ina tabbatar ma da economy ɗinmu ya samu abubuwa yadda ya kamata. To balle kuma na gwamnati. In ka kalli arzikin gwamnati, arzikin gwamnati ƙasa ba ta morar 1 bisa 5 ko ɗaya ma bisa sama da haka. Wanda a Najeriya yanzu ta kai ta kawo fa, in ka fito ka ce shugabanni mafiya yawansu suna sace dukiyar Najeriya, ba ƙarya kai ba. Wanda da za a ce za a ɗauko daga 1999 kawai zuwa yau, a gaya ma ga abubuwan da aka ɗebe na Najeriya, wallahi idan kana da kishin Najeriya da ina jin faɗuwa za ka yi kawai ka mutu, saboda yanayin da muke ci. Sannan ita kanta ƙasar, in ka kalli arzikinta, kawai dogaro ne akan man fetur. To ne daga cikin abin da ya lalata mana economy. Ba mu da wayewar haifar da waɗansu hanyoyi na shigowar kuɗi. Abin da aka dogara a kansa shine fetur. Sannan yana daga cikin abin da ya ja mana shine, kamar na faɗa, corruption, ga rashin aiki, unemployment. To wannan ya haifar da wato economy ɗinmu a matsayinmu na ɗaiɗaiku ya yi ƙasa, sannan a matsayin gwamnatoci ma kuma ya yi ƙasa. Ko da kana ganin sa yanzu da yawa, baya iya yin abin da wancan kaɗan ɗin yake saboda waɗannan matsalolin. Kuma inda ya fi cutuwa shine yankin arewa. Yankin arewa komai nasu, babban abin da muka fi abin nan da shi shine noma da kiwo. Amma yanzu an yi mana makircin da noman baya yiwuwa, kiwon ma baya yiwuwa. Kuma wannan makirci ne na maƙiyanmu. Kuma abin da ya faru a arewa, mun rasa shugabanni irin na da wanda suke ganin cewa mutuncinmu shine mutuncinsu, mutuncinsu shine namu. Yanzu manya a arewa da yawa, ban ce duka ba, sun koma abin da za a ba su. Na ce manya, wannan ya haɗa malamai, ya haɗa 'yan boko, ya haɗa masu kuɗi, ya haɗa sarakuna. A ciki akwai waɗanda waɗannan suna rayuwa ne kawai akan abin da za a ba su, kuma abin da ake ba su da hanyar da ake samo shi lalata tattalin arzikin arewa yake. Dan Allah, me yasa yanzu ba za mu fito, manyan mu su fito su yi magana akan noma ba? Yanzu bari gaya muku wani karya tattalin arziki da za a yi wa arewa, wanda ko mutane in ka faɗa talakawa sai su zage ka. Ka ɗauko harkar noma. Rana tsaka aka zo aka ce abinci ya sauko, amma taki da sauran machineries na noma babu abin da ya sauko. Da haka za ka iya sa 300,000 yanzu kai noma, in ka tashi sayarwa ka sayar 150,000 ko da 20. Dan Allah, shekara mai zuwa sai ƙara nemo wata 300,000 ka sa. Kaga da ƙarshe mutane za su daina noma, illa noman da za su yi wanda za su ci. To abincin zai yi kaɗan, a lokacin zai yi tsada, ba ku da abin da za ku siya. In gaskiya ne so ake a gyara, abin da ya kamata a yi shine shi wannan tattalin arziki, shi wannan noman, kamar yadda shi abincin ya sauko ya yi raga-raga, haka duk wani abu da yake na harkar noma shi ma ya sauko ya raga-raga. Shine in ka kashe 100,000 kai noma, ka je ka siyar 200, 250, gobe sai ka ringa fatan Allah ya kawo damuna, miliyan 1 ma za ka sa. In kai na miliyan 1 ka samu miliyan 3, shekara mai zuwa sai ka ce miliyan 5 za ka sa. To amma ina manyan mu? Waɗannan da Malam Abdulrahman ya faɗa sun rayu ne domin kare darajarmu da kare mutuncinmu. Amma kalli matsalolin arewa na tattalin arziki, na insecurity, da tattalin arziki da ilimi. Ina muke da manyan da za su shige mana gaba? Malam, muna kallo fa ana samun gold a arewa, amma inda za a tace shi a gyara shi a sai da shi kuma yana kudu. Namu ne fa, amma an mai da shi can. Ka gaya min ranar da man fetur aka dawo da shi arewa, a ce ga wani kamfanin sayar da shi a arewa yake. Kai, namu ma man fetur ɗin an taɓa yin surutan cewa a labarai cewa akwai shi a Bauchi. An ja haƙo shi? Ba haƙo shi ba. Kuma manyan mu suna nan suna kallo. Kai, lalacewar mu ta kai fa yanzu ka kalli Najeriya, duk wanda aka cire ɗan arewa to ɗan kudu za a sa. An cire Badaru Abubakar minista, ba a sa ɗan kudu ba, amma wanda aka sa a arewa ai ba musulmi ba ne. To me yasa? An cire shugaban INEC, Wanda ina jin ɗan nan garin ne, amma wanda aka ɗauko aka samo Bayarabe Kirista. Muna ganewa? Haka gurare za ka gani ana cire wannan a sa wannan, ana cire wannan a sa wannan. In ma namu ba daidai ba aka cire shi, to a mayar da namu. Yanzu ina da mutumin da ya zanto cewa harkar NEPA ce aka ba shi mukami, daga ƙarshe da aka zo aka cire shi aka ɗauko wani aka sa, wanda kuma ba ɗan yankinmu ba ne, kuma wanda kuma ba namu ba ne. To kaga yanzu wannan rashin shugabanci mai kyau ya lalata mana security, ya lalata mana ilimi, ya lalata mana economy. Yanzu mun zama mabarata, mun zama mabarata. Duk industries da companies suna kudu, mu nan babu. Wutan NEPA wannan fa mun kasa mu same ta. Na je Ghana, na kwana 5 a Ghana, wallahi na so ba ɗauke wuta ba. Ghana fa, wanda 'yan Ghana nan suke zuwa su ɗinki su waye a shekaru can baya, ko ba haka ba ne? Amma yanzu wuta ba a ɗauke ta a Ghana. Yanzu nan gurin idan da za a ce a yi sampling, a ɗauki mutum 20 a tafi gidan ku cin abincin dare, mutum 20, wallahi zai wahala a samu mutum biyar sun fito da nama. In sun fito da nama, ƙwaya ɗaya za ku ci ko ƙwaya biyu, su biyar ɗin. Amma Ghana duk inda za ka je da nama da kaza da kaza a wadata suke abubuwansu. To ni abin da nake cewa, akramakallah, kamar yadda malam ya fara magana shine, wallahi mu san kanmu, mu gyara kanmu. In mun gyara kanmu da gaske, Allah ya ga da gaske muke, wallahi Allah ba zai ɗora mana la'anannu, Allah ba zai ɗora mu dan mutanen da ba su mafita, wanda ya zama kawai duniya ce buƙatar su akan mu ba. Amma idan muka zama irin su, to za mu samu matsala. Allah ta'ala shirya da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To Allah shi
To, kamar yadda muka sani, tattalin arziki ginshiƙi ne a musulunci. Akwai wani abu da Laraba suke faɗa, in ka je ƙasashen Laraba za ka ga an rubuta, "Man la yamliku qutahu la yamliku qararahu." Duk wanda bai mallaki abincinsa ba, to baya da mafita, bai da ra'ayinsa, bai da maganarsa. Sannan akwai wani abu da karin magana na Turawa azzalumai da suka sa mana, "Jawwa kalbak yatba'ak." Ka yunwatar da karanka sai ya bi ka. Da gangan aka yunwatar da mu, aka kashe mana noman nan, aka kashe mana kiwon nan, aka kashe mana masana'antunmu. Yau duk masana'antun da suke arewa, tun daga 1999 da Obasanjo ya fara kisan su, ya kashe NEPA arewa, ya yi wa alkawarin cewar sai 'yan arewa sun zama mabarata. Tun daga 1990 ɗin nan har zuwa yau, shugaban arewa ɗaya da muka samu, Umar Musa 'Yar'adua, Allah ji kansa, shi kaɗai ne ya yi ƙoƙarin ya dawo martaba arewa. Amma har yanzu tun daga kanshi a 25 years ɗin nan na demokaradiyya da nake gaya muku, 2 years ɗin Umar Musa kawai ita ce ta nemi ta samo wa arewa alƙibla, amma har yau ba wani shekara ɗaya da aka samo wa arewa alƙibla. An kashe mu a gwamnatance, an kashe mu abin nan, alhali mun san cewa duk wanda ba su da tattalin arziki to an rushe al'ummar. To gaskiya a gwamnatance an zo tsarin kashe tattalin arziki. Obasanjo ya mana dukan da ya mana, Jonathan ya mana dukan da ya mana, yanzu Tinubu yana mana dukan da yake mana. Sannan nan mu namun da ya samu bai mana abin da ya kamata ya mana ba. To muka shiga cikin wannan masifa a gwamnatance. 'Yan kudu sun gina garurukansu, sun gina jihohinsu, sun yi komai. Amma mu a arewa, maimakon ma gwamnoninmu ga baki ɗaya na arewa, North East da North West ma, wannan 'yan arewan na arewaci na musulmi, North East da North West, su haɗa kansu, su fitar da wasu kamfanoni, su tayar mana da abubuwan da muke ciki na arziki, ba wannan ne a gabansu ba da yawa daga cikinsu. To, abin da nake so mu nan duk mu ƙyale daga federal government, an cutar da mu, kuma ana kan cutar da mu. Gwamnoninmu da yawa daga cikinsu ba su yi abin da ya dace ba dangane da tattali. Mu kuma mu ma mun zama 'yanci makwance. Maimakon yaronka ba zai iya makaranta ba, koya masa sana'a.
'Yan kudu muna ganin yanda wasu suna karatu, wasu suna sana'o'i, wasu na, ni na san a nan Bauchi in ka duba shagunan duk wani abu wanda yake hayawi na electronics, na kayan gini, na kayan motoci, safaya na menene, zaka ga wasu ne suke yi ba mu ba. Yaranmu suna nan da masu kuɗinmu da menene, duk ba za su buɗewa waɗannan wajejen ba a buɗe sana'a. Abin da bai da muhimmanci sosai shi muka ba muhimmanci. Muna gina masallatai na biliyoyin kuɗi. Daga gina masallacin miliyan 600, gara ka zo nan ka gina mana entrepreneurship ta miliyan 100 da kayan abin nan, mu rinka koyar da 'ya'yanmu sana'a, muna fitar da su. Yau masallatai, in ka ɗauki masallatai uku a Kano, sun fi biliyan 1. Amma ba za a ba mutane kuɗi ba a ba su sana'a. Da yawa daga cikin masu kuɗinmu baƙin cikin su rayar da al'umma, su ta gyara tattalin arziki. In yana son musulunci ma, abin da ya fi iya ƙwarewa ya zo ya muku ƙaton masallaci da AC kuna jin yunwa. Sai me? Ba wannan muke buƙata ba, ba shine priority ɗinmu ba. Yanzu priority a masallaci ɗaya dukkanmu za mu iya sallah. Abin da muke buƙata, wa zai farfaɗo mana da tattalin arziki? A samu yara 100 wannan lokacin batch ɗin, a koya musu sana'o'i, a buɗe musu shaguna, a yi monitoring ɗinsu, a kula da su. Amma yanzu waɗansu kuɗin zakkarsu ma yanzu suna baƙin cikin su yi selection ɗin masu ƙananan sana'o'i mutum 50 ya ba su miliyan 2-2, yana baƙin ciki, a zakkarsa ma bai so ya bayar. Wato matsalar mu sai malaman mu kansu ya waye. Mu ɗaliban ilimi mun gane, sai masu kuɗin mu kan su ya waye, sai iyaye kansu ya waye. Mun ci gaba da tsayawa da ƙafofinmu a tattalin arziki. Akwai abubuwan da ba ma buƙatar su yanzu. Yanzu ci gaba ake a duniya, kowace ƙasa yanzu economics ɗinta take tsayarwa. Duk yanda yaƙi duniyan nan da ake faɗa da tahalu, yanzu duniya sabon ƙawance take. America da ta yi Peace Council ɗin nan, Majalisar Salam, sabon ƙawance ta fita. Ingila yanzu neman China take, Faransa neman China take, America yanzu ta kira Rasha. Ƙasashen Larabawa Musulmi, Saudiya, Qatar, Oman, Turkiya, Pakistan da Malaysia, su ma ƙawance suke yi. Duk duniya yanzu so take, yanzu duniya wani irin juyin shugabanci ne na duniya. Juyin super powers ne, za a karya wasu, wasu su taso. To yana buƙatar kana da shugabannin da suka san me suke, ku a wata matsaya kuke, me ya kamata ku yi a duniyan nan. Ya kamata mu buɗe ido mu ga yadda duniya take. Mu buɗe ido mu ga cewa babu wani abu yanzu mai ƙarfin faɗa sai wanda suke da ƙarfin tattalin arziki. Ana maganan by 2050 Najeriya ta zama miliyan 500. Third most large country a duniya gabaki ɗaya. A miliyan 500 ɗin nan, by 2050 miliyan 400 musulmi ne. Ku sani wannan Turawa, kuma ruwan duniya zai ƙare, za a tafi neman ruwa. Mafi yawan abubuwan da yake hayawi wanda zai rayu, na lithium, na menene, ma'adanai suna arewa, suna ƙasashen musulmi. Ya za a farraka mu a tashe mu? Wallahi wannan yankin da muke gani, in ba dagewa muka yi, muka san, muka samu shugabanni, muka same ne, wallahi sai yanda aka tarwatsa Libya, la qaddara Allahu, da Sudan, sai an tarwatsa mu. Dan ana tsoron wannan miliyan 400 ɗin, za mu zama musulmi, za mu zama wa duniya matsala. Amma muna nan har yanzu mu da muna bacci. Ana ta tsarawa yanzu wanda suka ce an yi genocide ɗin Kiristoci, ƙarya ne. America ta san ba wani genocide, ta fi mu sanin halin Najeriya. America, CIA da Mossad sun fi mu sanin halin Najeriya. Yanzu da wanda suka zo don su bincika, da suka je me suka yi? A raba Najeriya. Kuma shine ainihi abin da hasashe yake nuna, suna so a raba Najeriya.
Kashi 5, a wani mai a raba Najeriya kashi 3, Inyamurai su ɗauka, Yarabawa su ɗauka. Su daman Inyamurai South South da South East suna da tarabut ɗinsu da sun gina ƙasarsu, sun tsara ƙasarsu. Yarabawa sun gina ƙasarsu, sun ƙasa ƙasarsu. Menene darul harbi ɗin wajen yaƙi arewacin Najeriya? ISWAP, Mamudawa, Boko Haram, bandit, wata tsiya ne a yi empowering ɗinmu su tarwatsa mu yadda za a samu base a arewa a iya shiga Nijar, Burkina Faso da menene don a tarwatsa su. Amma muna nan muna bacci. Ana ta shirya mana yadda za a to ka gama baccin ka, baccin ma sai ya gagare ka. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu, Allah ya iya mana. Amma abubuwan kamar yadda malam ya faɗa wallahi suna da yawa, sai mu kai safe muna bayani saboda matsalolin suna da yawa, kuma har yanzu muna wani irin dogon baccin da mu ba mu farka ba, shugabanninmu ba su farka ba. Allah ka farkar da mu, Allah ka farkar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga ta malam, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muka ji a ɓangaren tattalin arziki, tsakani da Allah mu dama a arewacin Najeriya muna da gajajjen matsala, wato matsala ce da mu dama gadanta muka yi. Wata matsala ce ita ce mu mun gaji cewa shi musulmi da yake musulunci ba ruwansa da kuɗi. Shi dai rinka sallah yana salati, shine iya abin da yake. Mu wannan kaman gadanta muka yi. Kuma muka yi rashin sa'a wani ideology na Murtaniya ya shigo nan, shine tsarin karatu na allo da ya zo tare da neman sadaka ko bara. Wato a mutum ya je yana karatu, abin da zai ci kuma sai ya fita ya barauto ya zo ya kawo. Wannan abin da kuke gani ya mana tasiri fiye da yadda duk ku kuke tunani. 29 ko 28 da su Sheikh Jasim suka zo daga Kuwait, suka shigo masallacin Gwallaga, suka ga girman masallacin, suka tsaya suka dube shi, suka dube shi, suka ce kai, yanzu wannan masallacin ana cika shi? Suka ce ai ran Juma'a ma ba wurin he a waje ma mutane. Suka ce to wai wannan masallacin ya ake a riƙe shi? Sai muka ce muna neman sadaka ne. Suka ce me sadaka? Muka ce fi sabilillah da hula ake. Suka ce wannan ƙarya ne, ba zai taɓa yiwa wannan ginin a ce da fi sabilillah ana yawo da hula, ba zai riƙu ba. Menene muke da shi na investment? Abinda suka fara tambaya, me muka kafa wanda zai riƙe wannan wuri? Muka ce ba mu kafa komai ba, mun dogara ga Allah. Ce wannan ba tawakkali ba ne, sunan mu tawakkuli muke, ganganci ne kawai. Ba yadda za a yi mu zuba wannan uban gini, wa zai kula da sharansa, wa zai kula da wannan ɗin shi, in ya tsufa ya waye zai yi renovating? To kaga duk waɗannan mu ba su cikin lissafin mu, duk a fi sabilillahi ne. Mu a zaune ne ana jiran waye zai zo mu ce sadaka. To waɗannan abubuwa yanzu sun tashi a tunaninmu daga abubuwan da muke ginawa sun dawo gundarin kanmu. Kowa yanzu ya ƙaddara dai rayu da sadaka ne, ba zai komai ba. In ya tashi da safe ya je nan ofis ɗin ya tambaya, ya yi ƙarya nan ya ce mamansa ba ta da lafiya, in ya je ya ce mata mutu, za su sayi likafani da kaza, in ya je can ya ce babansa ya hatsari, haka zai bi ya samu abin da ya yi ya ci yau da gobe, kuma gobe jibi ma ya sake tashi da wannan tunanin. Shi kuma haka ya kaddara haka zai rayu gaba ɗaya rayuwarsa. Yanzu dan Allah wannan ya kama hanya na daidai? To wannan ideology na cewa mu za mu rayu da sadaka, wallahi tallahi sai mun cire shi a cikin birnin zuciyarmu. Kuma duka ƙungiyoyinmu dole ne kawai mu rabu da wannan, dole mu rabu da wannan. Mu ɗauka cewa shi sadaka wani abu ne na taɗawu'i, na ganin dama ne, wanda ya ga cewa yana so ya tsabtace dukiyarsa ya kawo fi sabilillahi a taimaki addini. Amma shi addini ya kamata a ce an kafa abin da zai taimaka masa dama.
Duk ƙasashen Larabawan nan da kuke gani, sai sa da suka zo nan suka gina mana waɗannan shaguna da kuka gani, dan suna komawa suka ce mu gwada musu muna da wani fili ko kaza, muka kai su nan inda Sunna TV take na farko da aka fara yi, nan wajen mai sunan asibiti, wurin sai da maganin nan, Tina. Suka zo suka ga gini, suka ce, "To me muke a nan?" Muka ce wannan ofishin chairman ne na JIBWIS na state. Suka ce, "Me da ku yi a ciki?" Muka ce meeting. Suka ce, "To ai meeting a waya ma ake yi." Lokacin mu ba mu san ma ana conference meeting ba a waya. Wallahi ni na yi ta tunanin ta yaya za a yi meeting a waya, da aka buga mu wannan, kun gama bayani, shi ma ya buga mu wani, ko waya ne ake yi ba, mu ba mu san ma ana wannan ba. Suka ce ya kamata a ce wannan wurin da clinic ne. Suka ce da mai gidan nan zai sayar, sai mu gina muku clinic, yana kawo muku kuɗi wanda za ku rinka yin abubuwa na addini na yau da gobe. To jama'a, suka tafi suka turo da kuɗi, muka gina shaguna 10 a nan akan cewa mu rinka amfani da shi. To amma har yau ba mu tashi daga wannan tunanin ba. Yanzu masallacin nan da kuke gani, a kowane wata sai mun biya 350,000 na ma'aikata. Amma kuma kullum fa a Juma'a ne muke tara. In mun zo Juma'a, a yawo da mai akwati da mai hula da waye, wani ya iso, wani ya tsaya a hanya, wani a haka dai, a ce an tara 50,000 ko 60,000 haka. Sai a yi Juma'a huɗu zuwa biyar mun tara da ƙyar, a je na akalatu a har hada a haka fa. To jama'a, ya kamata mu tashi daga wannan tunanin. Wallahi tallahi, a ce wai baka fi ƙarfin abin da zaka ci ba da abin da zaka sha, yaya zaka yi tunani mai kyau? Ka gaya mini. Sai sa kullum ana neman nasara, mu muna neman masara. Son da mu masara muke nema, kaga ba mu ba mai ba nasara. Saboda mu a ƙwallon a masara muke. To baka fi ƙarfin abin da aka ci baka ga mu wani tunani za ka yi, tunanin ka zai wuce masara? Wallahi ba zai taɓa wuce masara ba. Saboda haka gaskiya jama'a, mu gyara tunaninmu, mu tashi. So malam za su mana ta'aliki na minti biyar biyar, ba sai na tambayi malam ba, iya abin da ya ji, abin da aka faɗa, ya duba wani angle da ya gana da muhimmanci wanda wato ba a allaka shi ba, ya masa ta'aliki. Amma kar malam ya tada liƙi. Saboda haka shi malam na yi, malam muka ba shi, shi kenan mun tashi insha Allah. Assalamu alaikum. To Allah shiga ta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ƴan uwa, manyan malamai sun riga sun gama dandake wannan matsala yadda ya kamata. Da haka an riga an girbe, an sissike, an niƙe. Abinda kawai rage tuwon za a tuƙa a kwashi. A ‘yan gudunmuwa ta wajen ta'aliki wato shine ambatan manya-manyan sababban da suka jawo mana taɓarɓarewar tattalin arziki da ɓangaren ilimi da uwa uba ɓangaren tsaro. Zan ambace su ne kawai a taƙaice, ba sai na tattauna kansu ba. Na farko daga ciki akwai ɓangaren tsaro. Cikin abubuwan da suka ja mana shi akwai talauci da rashin aikin yi. Na biyu akwai rashin ilimi, jahilci. Arewacin Najeriya muna fama da shi. Na uku akwai rashin adalci daga shugabanninmu da kuma cin hanci da rashawa ya yi mana yawa. Sannan na huɗu akwai rikicin addini. Arewacin Najeriya muna fama da rikicin addini. Aƙidu na rigingimu, ƙungiyoyin addini kullum rigima yake. Kusan duk duniya ba inda ake rikicin addini irin Najeriya. Ko Makka ba a haka, inda can addinin ya zo. Sannan na biyar akwai raunin hukuma ta fuskar tsaro.
Jami'an tsaron Najeriya sun yi kaɗan, adadin sojoji ya yi kaɗan. In ka lura da yawan 'yan Najeriya, mutum miliyan 260 ko mai kama da haka, ba sai an faɗi adadin ba, amma duk wani jami'in tsaro cikin abin da yake kokawa da shi, jami'an tsaron Najeriya sun yi kaɗan. Allah ne kawai ke riƙe da mu. Sannan na shidda, na cikin abin da ya jawo mana taɓarɓarewar tsaro a yankinmu na arewa, ɓullar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankinmu na arewa, ba na kudu ba. 'Yan ISWAP ne, 'yan Boko Haram ne, Lakurawa ne, banditiri ne, duk wani hayaniyar tashin hankali yana arewacin Najeriya. Sannan na bakwai, akwai rashin haɗin kai. Al'umma arewa galibi muna tarwace, kanmu ba haɗe yake ba, muna da farraƙa ta fuskan ma zamantakewa. Sannan na kuma takwas shine akwai nisantar shari'a, kamar yadda barista ya bayani. Sannan na tara, akwai wato kulle ƙofar sauraren jin koke-koke. Shugabanninmu da yawa ba su jin kiraye-kiraye, ba su jin koke-koken al'umma, bare su magance abin da ake kokawa. Sannan na 10, an nisanci malamai na kirki a mafi yawan al'amurra. Duk malamin da gaskiya yake faɗi, hukuma ba ta san shi, ba ta karɓar shawarar shi. Malami ɗan nanaye to shine malamin hukuma. To duk ƙasar da aka ce ba ta da kyakkyawar alaƙa da malamanta wurin karɓar gaskiya, to dole wannan yanki ya faɗa a cikin matsala. Akwai wato, to malam, ban ma gama lissafawa, bare in tahi mafitai. To mafita daga ciki dai na al'amarin taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya, gaskiya sai an tashi tsaye wurin sha'anin tsaro ɗin nan. Ko me ake faɗi a wannan wuri na ci gaban duniya, arziki ne, karatu ne, ko me za a yi, in babu tsaro ba zai yiwu ba. Har ibada sai ta samu matsala. Muddin ba a samu tsaro ba, duk wani abu ba zai yiwu ba. Shi sa wannan jefo mana wutar rishin tsaro a arewa ba ƙaramin bala'i ba ne. Rishin tsaro ummul aba'isin komi ne. Duk inda ake rikici, komi zai samu matsala. Amma idan ana zaman lafiya, komi zai zo da sauƙi. Akwai buƙatar, gaskiyar magana, a haɓaka sha'anin tsaro, a ƙara jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda, a ƙara makamai bisa amana da gaskiya, a cire siyasa kuma a cikin wannan ɓangaren. A samar wa matasa aikin yi, a inganta ɓangaren ilimi, ƙara makarantu, ƙara malamai, inganta ɓangaren, samar mai da abin da yake buƙata, kamar yadda malama suka yi bayani. A yaƙi cin hanci da rashawa bisa gaskiya da amana. Ba wanda ba a shiri da shi ba shi za a yaƙa a ce ya ci hanci, amma wanda ake shiri da shi, ko ma nawa ya sata, shi na gida ne. In aka yi haka, ba za a zanna lafiya ba. To abu na ƙarshe, yana cikin abubuwan da suka damu Najeriya wurin karya mana tattalin arziki, wallahi rashin wutan NEPA ɗin nan. Wallahi wannan matsalar wutan NEPA, daga matsalar tsaro sai matsalar NEPA suka karya tattalin arzikin arewa. Tsaro ya yi tasiri, mai bi mai NEPA, in ba wuta ba kamfanin da zai aiki yadda ya dace, janareto ba zai yi ba, haɗuwa za a yi. Kamfuna da yawa arewa sun tsaya. Wallahi malam, kwanakin baya kamar in zidda ƙwalla, Profesa Mansur Sokoto ya tura man wani bayani, ɗan takaitaccen labari kan sha'anin NEPA. Ya ce wani bawan Allah ne nan arewacin Najeriya, Afirka yake, ya je ƙasar Turai ko Faransa ko Germany, na manta ne, a matsayin Ya je baƙunta kamar ɗan gudun hijira, aka ba shi gida da NEPA ta kati shi, iya wata ɗaya biyu zai koma sayan nashi. Da katin ya ƙare, kyauta ne, sai bai sai kati ba, wutan na nan, sai ya zanna ba NEPA, ya nemo 'yan hitilar shi ya haska, ya hidimominsa. Ka san ɗan Afirka ya saba da ba NEPA, ba ma gidaje ba, asibitinmu ba wuta. Sai a zo ana tiyata ɗin, sai a ɗauke wuta, sai a ce an mance almakashi a ciki, duhu ne ai. Wannan bawan Allah ya yi kwana guda ba NEPA, shi ba ruwansa, ya sa kendir ya haska. Kwana 2, 'yan unguwai Turawa ne, suka yi kwamiti, suka je har gidan, wai nan gidan akwai bil'adama? Nan gidan akwai bil'adama ya rayu kwana 2 ba NEPA? Aka kwankwasa, sai ya hito. Aka ce, "Malam, lafiya?" Ya ce, "Me ya faru?" Shi bai ma damu ba. Aka ce, "Ba NEPA gidanka kwana 2, ya batun haske, ya batun AC, ya batun kallon labaru, fridge, madara, kifi, kwai, nama, duk ina ka aje su?" Ya ce a shi bai damu ba, kati ne ya kare bai sawo ba, kuma shi lafiya lau yake rayuwa. Suka ce, "La ilaha illallah." Wai na ma da Hausa. Suka yi mamaki, ɗan adam ya rayu kwana 2 ba wuta. Aka kawo tallafi aka bashi, ya yi maza ya sai kati, bai yiwuwa a wuni ba wuta. Wannan abin da aka yi wunin, sai ga gidan jarida sun aiko mai takarda neman alfarma, za su yi fira da shi, ya aka yi rayu kwana 2 ba wuta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Malamai sun tattauna ƙwarai da gaske dangane da wannan maudu'i da aka zo da shi, kuma dukkanmu inda 'yan Najeriya ne kuma 'yan Arewa muna da abun faɗi akan wannan topic ɗin. Shi isa kake ganin duk wanda aka ba shi dama zai magana, sai zanto maganar sai dai a katse ka. To dangane da maganar NEPAn nan, cewa an fara karya tattalin arzikinmu ne na Najeriya da NEPA, mu tuna lokacin Obasanjo an yi tashoshin wutar lantarki guda takwas gwamnatin tarayya za ta yi, aka je aka yi guda bakwai a kudu, aka yi ɗaya a arewa. A lokacin da mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokacin na gwamnatin da ta gabata yake bin kasuwanni yana tashoshin wutar lantarki, mu kuwa akwai a lokacin aka bar mu da rigima da Mambila, an ci kuɗinta ba a ci ba, an ci, an yi ba a yi ba, gobe za a buɗe, har yau ba a buɗe ta ba. To kun ga ashe na ɗaya daga cikin tsarin karya mana tattalin arziki kenan. Sannan ɗan abubuwa kaɗan zan faɗa sai na rufe insha Allah. Dangane da tsaro, kamar yadda malamai suka ta ambata, akwai rashin adalci shine babban musabbabin rashin tsaro. Domin daga ran da ba tsaida adalci ba, to a nan talauci zai zo, a nan jahilci zai zo, a nan komai ma zai zo. To daga ran da kuma talauci da jahilci suka haɗu, to ko shakka ba za a samu tashin tashina ko ba za a zauna lafiya ba. Don haka dole mu tsaya kan adalci, musamman shugabanni. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji wata ƙara a garin Madina, sai mutane suka tashi aka nufi bayan gari ana ƙoƙarin yaya za a yi. An nufi wajen sai aka ga sallallahu alaihi wasallam yana dawowa, shi kuma har ya je ya gano menene yake faruwa. Ya ce, "Ku je ku kwanta ku huta." Kenan ashe shugabanninmu haka ya kamata su zama. Amma shugabanninmu suna da gidaje a wasu birane, mu a Yobe da Borno, tunda wa ma shahidna ko yawa, to a can mun ga abin da muka gani. Maimakon su tare tare da mu, su sai su yi yamma, kowa da gidansa da iyalinsa a can, sai su bar mu da abin. Haka suka riƙa yi. Kaga wannan babban rashin adalci kenan. Ba ku samar da abin da ya kamata ba, an zo ana tashin tashina, maimakon ku tsaya mu zauna tare da ku watakila ma samu nutsuwa, sai kuka watse kuka bar mu. To ko shakka babu adalci yana taka rawa da gaske ƙwarai wajen tabbatar da tsaro. To sai in tafi kan ilimi kai tsaye. Kun ga wannan corruption din, babu abin da ya durƙusar da ilimi a Najeriya irin corruption. Duk abin da zaka faɗa ya durƙusar da ilimi bai kai wannan corruption din ba, saboda tsarin kansa ba tsara shi tsari mai kyau ba.
Kuma wani haɗari da muke fuskanta, in mun yi magana sai mu ce gwamnati, to har private school ɗin. Ko kun san cewa abin da ke faruwa a private school, ban sani ba a nan, amma yawanci yaudara ne. Ba a karatun, sai shekarar gamawa ta zo, sai a ba wa yara Turanci a cikin leda a makale, sai su karanta, sai su haddace, sai a karantar da su me za su faɗa a wajen taron yaye ɗalibai. In an zo yaye ɗalibai, sai su karanta muku ku iyayen yara. A zaton ku karatun ake yi, amma graduation ake shiryawa. In kana da ɗa mai ƙoƙari, ka lura, za ka ga hankalinsa ya tashi saboda an ba shi wani abu ya haddace. So ake idan an je wajen graduation a karanta, sai a yaudare ku kuma a yaudari yaran. To ko shakka babu corruption yana taɓa mana ilimi, don haka mu ji tsoron Allah kansa kai tsaye. Sannan sai batun karya tattalin arziki. A ina da ɗan mintuna ko? Yawa, batun karya tattalin arziki, wannan maganar noma da ake ta yi, wallahi tallahi in ba mu yi da gaske ba, wannan noman da kuke gani zai fi ƙarfin mu. Saboda ni na yi noman lambu bara, abinda na kashe ban dawo da kashi 50 ba. Na yi noman tudu bana, abinda na dawo na kashe, na dawo da kashi 60. Yanzu haka abinda muke hanga da wannan farashin, da wannan man fetur da taki, in ba sa faɗuwa za a sake yi. Gonaki da yawa da suke kusa da mu, yawanci ba a yi noman ba. To ba ma shine matsalar ba. A can yankin sai aka ce to a koma solar. Ko kun san cewa da aka fara shigo da solar panel, jami'an tsaro suka riƙa bin mutane suna ƙwace solar a nan jihar Yobe? Haka aka yi ta yi, aka riƙa ƙwace solar, wai cewa ake wai ana kaiwa Boko Haram. So ƙarshe dole sai dai mu sayi fetur ɗin, kuma mun saye shi mun faɗi. Da haka ko shakka babu, wallahi sai shugabanninmu sun tsaya kuma su ji tsoron Allah. A ƙarshe zan rufe da wata magana ta wani malami. Ya ce al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba idan ta samu kanta da wannan siffar guda huɗu. Abu na farko, ya ce a samu shugabanni wawaye, jahilai afwan, wanda ba san hagunsu ba, ba san damansu ba, ba su ma san kansu ba, barantana su san al'ummar, balle kuma abin da za su yi wa al'umma. Abu na biyu, masu kuɗi marowata. In an samu masu kuɗi marowata, ko shakka babu al'umma ta samu matsala. To dan Allah, wane ne ke fidda zakka tsakani da Allah in ka tantance masu kuɗi? Ba ma sadaka ba tukunna, zakkar kawai wadda wajiba ce. Sannan abu na uku, malamai makwaɗaita. A ce malamai suna da kwaɗayin abun hannun masu mulki, to ko shakka babu wannan ƙasa ta samu matsala. Sannan abu na ƙarshe, malamin ya ce sai kuma an samu talakawa wawaye wadda ba su ma san me za su yi a rumfar zaɓe ba, ba su ma san me yake musu ciwo ba. To in dai ta haɗa wannan siffofin al'umma, to ko shakka babu wannan al'umma za ta durƙushe ko ba ta ci gaba. Muna fata Allah ya sama mana mafita, kuma Allah ya taimake mu kan abubuwan da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, to alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai-ƙwarai wa malamai da suka gabatar da wannan muhadara da kuma malaman da suka yi mana ta'aliki. Wayannan abubuwa suna damun mu, a damun ya kai inda ya kai. Kuma kullum muna faɗa ne ba wai don kawai mu more ba, muna faɗa ne don mutane su faɗaka. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Kuma Allah ya sani mu a matakan da muke muna iya abin da muke yi ya mu ya mu da 'yan uwanmu wanda muke fahimta daidai da su cikin almajirai. Muna iya abin da za mu yi wajen ganin cewa a majalis da muke da shi, a unguwannin da muke zaune, a garurrukan da muke ciki, muga cewa mun haɗa kan al'ummarmu, mun nemi mafita. Kullum cuta in mutum bai san yana da ita ba, to ita ma cuta ce. Amma idan mutum ya san yana fama da wata cuta, to ya samu rabin maganinta, domin ba zai bari cutan nan har ya kai shi ƙasa ba. Kullum zai zama na neman yadda zai yi, yana shan magani, yana rage ƙarfinta. To babu illa mafi muni a ce mutum yana fama da cuta bai san na fama da ita ba. To galibinmu a Najeriya a haka muke zaune. Ba mu san muna fama da cutan ba sai cutan ya gama cin jikinmu, ya bayyana ta yadda gashi nan ana gani. A karatun ranar Laraba na faɗa a nan, Na ce muna zaune ne akan wata bom ɗananniya, amma ta fara tashi. Abin da ya faru a jihar Kano na waɗansu yara su shiga gidan mutane, su samu matan aure, su kashe ta, su kashe yara shida, har da yaro jariri, su ɗauke su jefa shi a rijiya. Kai ka san in ba ƙwaya ba, babu abin da zai yi wannan. Kuma na gaya mana cewa ƙwayan nan yanzu an wuce duk waɗannan ƙananan ƙwayoyi da kuke tsammani. Yara sun koma shan ice ne, ice kuma dusan cocaine ne. Na ce ku gani cewa Donald Trump duk rashin hankalinsa, amma ku duba yadda yake faɗa da maganan safaran miyagun ƙwayoyi. Shugaban ƙasa ɗungurungum na Venezuela ya je ya kamo shi, ya ce saboda aikin da yake yi kenan. Saboda daga yadda ka raba mutane da hankali, shikenan, da su da dabbobi ba su da bambanci. A wani wuri ma Allah ya ce bal hum adall, su sun ma fi dabbobi bata, dan yanzu wannan abin da suka yi wallahi dabba ba zai yi ba. To saboda haka jama'a, kun ga harkan ƙwayoyin nan sai fa mun tashi da gaske. Kuma waɗannan abubuwan wai kar ku rinka tsammanin cewa hukumomi na gwamnati wai za su iya komi a kansa. A'a, mu da muke zaune dole mu hana sai da ƙwaya a anguwanninmu. Duk wani daban da yara suke zama suke sai da ƙwaya, dole mu far masa, dole mu tarwatsa shi. Don yanzu yaran da suke shan ƙwayan nan daga 'yan shekara 13, 14 suke fara shan wannan ƙwayan har su kai shekara 20, 25, kuma maza da mata, ba wai zallan maza ba. Saboda haka yara da yawa mahaukata ne, kuna kallon su ne kawai kuna zaune da su. Kun san shi ƙwaya akwai sa ladabi. Yawwa, shi mai duk mai shan ƙwaya na ganin ka ga ɗan sunkuyawa yana, amma in ya tashi rashin mutunci sai ka rantse da Allah bai san ka ba. To saboda haka ya kamata mu sa ido, don wannan ƙwayan ta yi yawa, kuma yanzu ita ce ta fara tashi muke ganin abun nan. Yanzu abin da yara suke yi na yawo da makami kawai, waya, simple waya, su cire ma hannu saboda waya. Kawai yaro ya sare hannun mutum ya karɓi wayansa akan waya. Wata wayan ma ba wayan kirki ba ne ba. Da dai zo ce malam ban wayanka, da ka ɗauka ka miƙa masa. Ta iya yiwuwa kama ta dame ka da gyara, amma ya zo cire ma hannu saboda ita. Haba jama'a, wani irin al'umma ce wannan? Saboda haka dole don Allah jama'a mu tashi, kar mu yi ta zama muna ta ganin abubuwan nan suna faruwa ba abin da muke yi. La nuharriku sakinan wa la nusakkinu mutaharrik. Ba daidai ba ne. Saboda haka kowa a area da suke, a masallatanmu mu rinka zama muna meeting, muna tattaunawa, muna duba yaya ne tarbiyyar yaran nan, me yake kaiwa yake kawowa, me yake faruwa. Muna sa ido, wani bai makaranta, me dalili? A kira shi majalisar masallaci, kai me yasa baka zuwa makaranta? Ko a kira babansa a ce ya zo da shi. Me yasa ɗanka wani bai zuwa makaranta? Wallahi kuɗin makaranta ne kaza, ka mu yi karo karo mu biya, mu ce daga yau muka ƙara ganin ka kana zama nan ba da ka ga abin da za mu maka. Sai mun yi haka. Tarbiyya dole ne sai da society da family da school su ne suke haɗuwa su kawwana mutum. Amma in kowa yadda mas'uliyarsa, kowa ya ce ba ruwansa, ba ran da abubuwa za su gyaru. Allah ya sa mu dace. Za mu kira shugaban majalisar malamai na Bauchi Local Government, Sheikh Arama Adam Adam, ya zo ya gabatar da jawabin godiya ma waɗannan bayin Allah da suka gabatar da wannan wa'azi, sai mu yi sallah. Allah shiga ta malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ikonsa da ƙaddarawansa ya sa muka halarci wata dama ta musamman wani ɓangare na university domin wayar da kan mutane. Wannan karatuttuka da wayannan baƙi suka ba mu shi a kyauta ba tare da wani wahala ba, karatu ne da ya kamata a ce wani aji aka je ko ma a wata ƙasa a je a karanto shi don a amfanar da mutane.
Amma kaga bisa kyauta ta musulunci, abu ne da ake ƙishirwansa, ake buƙatar mutane su fahimci inda suka sa gaba. Aka yi hannunka mai sanda domin mu fahimci halin da mu muke ciki. Kuma wayannan kalmomi masu tsada, wallahi akwai malama da kansu ya waye tuntuni, wasu ma a dalilin wayannan kalmomin daga cikin malamanmu wanda Allah madaukakin sarki ya sa a dalilin irin wayannan kalmomi da suke na wayar da kan mutane su aka yi sanadiyan raba su da duniya. To kuma lallai wajibinmu ne don Allah kada mu zama kawai an ji wannan magana abin ya riga ya wuce. Ya kamata ya zama cewa an ɗauki mataki na yin gyara. Wasu daga cikin almajirai wanda muke tare da su a nan su ɗauki irin wannan samfurin irin waɗannan kalmomi da kuma wayewa da suke da shi, a tura wannan saƙonni zuwa gaba. Saboda nan wasu 'yan takaitattun mutane ne wanda ina gani yake yawanci gayyata ta hanyar social media bai cika ainihin tara mutane da a ce kaman kafin a yin a majalisar malamai ta samu daman cewa za a yi irin wannan, ga kuma abin da ake so a yi. Ina ga akwai wata hanyar da za a yi gayyato mutane da watakila da yawan mutanen za su ninka wannan ko sau biyu ko sau uku. To amma yawanci social media, ban dai san yadda yara suke kallon abubuwa ɗin ba, amma gaskiya baya ba da fa'idan sun taruwan jama'a kamar yadda a ce masallatai ne muka tura akalla da sako ko da na masanni a limamai ce ana buƙata akwai abu kaza zai da haka muke yi. Amma yanzu da aka ci gaba sai kuma aka dawo wannan ɗin da haka zai ga wani lokaci kai kana masallaci ma baka san za a yi abin ba, tunda ba kowa zai duba ba. To da haka muna fata wayannan malamai Allah ya saka ya musu da alkhairi, kuma ‘ya'yanmu da sauran ƙanne da muke tare da su a nan suka ji, to wannan kama an ba su wani makulli ne wanda ya kamata a ci gaba da bibiyan irin wayannan kasussuka da kuma irin wannan karatuttuka, a ainihin gyara juna. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Kuma wallahi wannan shine kawai mafita a gare mu. Duk wani abin da za mu yi, idan ba fahimtan hagunmu da damanmu muka yi a rayuwa ba, wallahi za mu dawo baya, ya zama cewa mun kasa ma kaso. Duk wayannan ababen kowa daga gan shi a nan ya san irin yadda ake yi, amma yadda za a yi mutane kuma su karɓi abin, ya zama cewa suna yin sa a aikace, kuma shine aikin. Yanzu duk wannan bayanin da aka yi, a bara ba kyau, a kaza ba kyau, da zarar mun tashi daga sallah a nan, duk wanda aka san cewa yana da wata dama da zai iya maka wani abu, to yadda ka san tsuntsaye ne su ga wani duji, sai a manta da abin da aka faɗa, sun dinga bin mutum kenan. Sai ga mutum yana da wani matsayi, dole sai ya ɓoye motarsa ba a san ya zo ba. To kaga har yaushe ba za a ci gaba ba inda haka ne. Ya kamata kowa ya dogara da kansa ne. Babu laifi a taimaki wanda ya kamata a taimake shi, amma kada ya zama duk abin da kake buƙata kawai in ka ga mai maka abu kawai dole sai ya taimake ka, har abada kai kuma ba za ka tsaya kanka ba. To muna fata Allah ya taimake mu. So wayannan yan uwa da Allah ya kaddara zuwa su wannan gari da wannan gudumawa, muna fata Allah ya sakanya musu da alkhairi. Allah ya mai da su gidajen su lafiya kamar yadda suka zo, Allah ya mai da su lafiya. Mu kuma da muka ji wannan faɗakarwa, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Malaman cikinmu wasu kila masu huɗuba ko masu karantarwa a ainihin a mimbari ko sati-sati da sauransu, to ya kamata a ci gaba da wannan abubuwa ɗin gwargwadon abin da kake ga za ka iya yi, kai ma ka ɗora a kai. Muna fata Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.